Kai haifaffen Kano ne, ɗan girman Kano ne, ka girma ka tashi a Kano, idan za ka yi ko ɓata maka rai aka yi, idan ka tashi reacting ɗin da za ka yi, sai ka ga mutum like kamar ɗan daba. Na sha zuwa gaban babanmu, idan zan yi magana, ina magana sai ce kai. Ni Tijjani Abdullahi Sasa, an haife ni a unguwar Ɗandago. Na yi karatun primary a Gwale Primary, kuma na yi secondary Gwale, amma daga nan ban ci gaba da karatu ba, kuma na shiga gwagwarmayar rayuwa. Akwai mai gidana Aduwa, mai gidan Dabino, ta silarsa na shigo harkar fim, wanda lokacin da ya buɗe ofis ɗinsa a nan Sabon Titi, to ni ne yaransa na farko a unguwar, ɗan ebo mana ruwa, yi mana kaza, yi mana kaza. To na wayi gari a harkar gidan, na koyi sana'a ta binding na littafi, mu muke haɗa littafi, har shi ma mai gidan Allah ya sa ya shiga harkar fim. To kawai na tsinci kaina ne a cikin masana'antar, saboda kamar da kaga gidan nake, to kamar a gidan na taso na tarar da ana harkar fim. Shi sa kawai na wayi gari na ganni a lokacin ban fi ɗan shekara 10 ba, na tsinci kaina a cikin masana'antar fim. To shekara ta, shekarun Gidan Dabino International, shekara ta akalla ƙasar ina cewa shekara 30, ina cewa 28 ko 27. Ina faɗan wani abu da yake faruwa ga shi mutumin da yake garin Kano. Duk lokacin da ka ce masa in dai kai haifaffen Kano ne, ɗan girman Kano ne, ka girma ka tashi a Kano, idan za ka yi ko ɓata maka rai aka yi, idan ka tashi reacting ɗin da za ka yi, sai ka ga mutum like kamar ɗan daba. Na sha zuwa gaban babanmu, idan zan yi magana, ina magana sai ce kai, wani irin abu kake haka? Sai in ce na manta Alaji. Ka gane? To just irin acting ne na mu'amala yau da kullum. Yanzu ko yarinya budurwa yanzu ka ɓata mata rai, in ta fito sai ka ga tana like kamar acting, kamar abu na sai ka ce wannan kai, sai ka ce wannan mara kunya. To duk ɗan Kano, a unguwarku akwai daba, a unguwarku akwai 'yan daba, a unguwarku ana faɗan daba. Duk unguwar da ka shiga, babu wata unguwa da zaka ce wai a Kano babu irin wannan problem ɗin ko ba irin wannan abun yana faruwa. To abin da kake yawan gani, in an ce ka kwatanta, ya za ka kasa kwatantawa? Ai ko wanda bai je makaranta ba, in ka ce maka acting daba, zai maka acting daba. A'a, shi halitta ta ne. Duk wanda yake rayuwa da ni ya sani, dai ba a fim ya sanni ba, ya san barkwanci halitta ta ne. Kuma Falalu Ɗorayi shi ne ya gane ma zan iya yi a fim, ya fara jawo ni akan wani fim wai Siriki Babuga. Hassan Gisma ya saka ni a wani, muka yi ƙarangiya, har kuma muka tuwo muna yin su Gidan Badamasi. Amma duk wanda ya sanni a rayuwa, in ka je gidana in ka gani inda ka san kana daren sallah, da 'ya'yana wasa da dariya, da matana wasa da dariya, rayuwa ta bani da wani abu da nake iya sa shi a raina idame ni har hana ni bacci. Kullum a cikin barkwanci nake. A fim ne nake iya juyawa in yi wani abu daban, amma barkwanci halitta ta ne. Lokacin da na kalli fim an bani kuɗi, na kalla shi wannan abin sana'a ne. Allah ya bai mutu ba da ransa, Hamisu Yantama. Hamisu Yantama shine ya bani kuɗi wanda a rayuwa ba zan manta ba, har naira a lokacin mun tashi daga aikin wani fim aka bani tsakanin 4,000 da 5,000 a ta wancan lokacin, a irin ta wancan lokacin. Na je ni kasuwar Ƙofar Wambai, na so kambos, na so kayan sawa, gwanjo, riga, wando da waye, na dinga kashewa. Sannan na gane cewar wannan abu ma wai sana'a ce. Ita ce da amma abin da nake ɗaukar shi fashion, wani abu kawai na sha'awa. Amma daga kan Hamisu Iyantama da muka yi aikin fim ɗin, da mu aka yi crew, da mu muka yi acting da komai, ya bani wannan kuɗin. A wannan shi ba zan taɓa manta ba. Iyantama shi ya fara bani kuɗin da na yadda wannan masana'antar ma sana'a ake yi. Abin da ba zan manta ba shine kulle mu da aka yi a kurkuku sanadiyar mun je shooting fim, wanda fim ɗin Ali Dawayya ne ya gayyace mu. Lokacin ma ba biyan kuɗi ake ba, abota ce tsakanin wane da wane, akwai alaƙa da wani waye-waye. Muka je wannan aikin, daga baya mai gidan ya kai ƙara, aka ce wai ana zargin mu da fashi da makami.
Da ni da Falalu Ɗorayi da Mansur Sadiq da shi Ali Dawayyan da Jibrin S Fage. Wannan abun ko a lahira idan za a tambaya zan ce wannan abun har abada ba zan manta ba kuma ba zan yafe ba. Abin da yasa ba zan yafe ba, mahaifina ya yi kuka, mahaifiyata ta yi kuka. An sa ni a motar birsin lokacin da idan 'yata yake kuka nake kuka, tana ji tana kallo. Kuma waɗanda suka yi abin sun san da mu ba za mu iya aiwatarwa ba. Amma abin akan ya tsaya daga police station sai da ya tafi CID, daga CID sai da ya kai mu kurkuku. Wannan abin idan zan ci gaba da tuna shi ma yanzu zan iya hawaye, saboda an tozarta mu, an ci zarafin mu, an mana abin da ba za mu taɓa manta ba a rayuwa. Idan ka faɗi Dauda sai in ji kamar ka faɗi mahaifina ne. Allah ya ji ƙan mahaifina, Allah ya ji ƙan mahaifiyata. Amma ni ban da abin da zan iya ce da Dauda. Dauda shi ne ni, ni ne shi. Ina son Dauda wanda ba zan iya gaya ma ba. Shi kanshi Dauda bai san irin son da yake mai ba. Shi kanshi da yake ni ma ka san mutum ne mai nema, ka gane ina nema, amma in dai zan shiga matsala to Dauda ne. Shi ne don haka ka gani ba na lissafa shi wai a dinga a'a yaron Dauda ko mene ɗin Dauda, me ɗin Dauda, a'a. Ni Dauda kawai haihuwa ta ce bai ba. Ka gane ko da zai yi wani daɗi ko da ba zai yi wani daɗi ba, kyautatawa ta sa babu abin da ba zan iya faɗa akan Dauda ba. Wannan a baya ne. A da mun je biki da su Adam A. Zango, Lawan Ahmad. Na fito daga wanka, yara sun kawo mana breakfast. Tana gani na ma ta saki kayan breakfast ɗin gaba ɗaya suka fashe, ta ruga da gudu, bata ƙara dawowa hotel ɗin ba. Mun je shi a Bana restaurant, wata mata na taso tana gani na ta fara ihu ta waje. Akwai wani yaro da iyayensa sun zo sun gani, yaron ya fito a gaisa da ɗan fim za a ɗan hoto, ya saki fitsari yana ihu da gyara kai. To na samu problem irin wannan, mace ko gani na ce za ka ga mace da inna lillahi wa inna ilaihi ta gudu ko wani ya gudu. A duk jarumai da suke violent film babu wanda ya fuskanci irin wannan matsalar irina. To amma daga baya, daga lokacin da na fara wani program na Daɗin Kowa, a lokacin akwai wasu yara su Badaru, Aminu AK waye, to da yake ni nake dealing ɗinsu, daga lokacin ana kira na Oga Goje. Idan na zo yara za ka ce Oga Goje, Oga Goje. To sannan da na yi ƙarangiya yara za gani a ƙofar gida na can gani, can gani. To yanzu kuma lokacin gidan Badamasi ne, ko mace ce take to na taho na ga tana murmushi, kawai na san gidan Badamasi take kallo. Babban mutum ɗan siyasa basarake in ya gani yana murmushi kawai na san gidan Badamasi yake kallo. To kaga wannan in na ce maka yanzu ana gani na a ji tsoro ba haka ba ne, saboda lokacin a baya ne ake wannan abin, amma yanzu na zo wa mutane daidai da level ɗin da suna kallo na akan ɗan fim.